Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So dalilin haɗuwanmu wannan wuri shine muna so jama'a su sani al'amuran da suke faruwa tsakaninmu da 'yan sanda yayin da muke yin al'amuranmu wanda muka san suna ƙarƙashin umarnin addininmu, kuma ta dokar ƙasa ta yarda a yi. Kama police, bayan mun haɗu sai su zo su tarwatsa mu. Bayan mun riga mun biya wuri, mun tsara, mun shiga, sai su zo su tarwatsa. Wannan kuma a bisa fahimtar mu ana tawaye mana hakkinmu ne. Ko da shi tsarin mulki na ƙasa ya ba da 'yanci na haɗuwar jama'a wanda suke da fahimta iri guda, suke da ainihin interest iri guda. To wannan abin ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yawwa, wannan shi yasa muka ya dace mu tara a ainihin manema labarai da sauran jama'a don mu sanar da su cewa ga abin da ke faruwa. Lokacin da aka je a biki na birthday na Said Ahmad a 13 October, sun zo har suka kulle wurin, suka kame-kame, suka tarwatsa masu taro. Sannan kuma an zo abin da ya shafi tunawa da shekaru 9 da waƙiyar Buhari, nan ma suka zo suka hana. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka haɗu muka yi wannan press conference don duniya ta sani cewa ana take mana hakkinmu. Da kuma bayan mun sanar da duniya, mun sanar kuma da matakin da muka ɗauka wanda ya dace da hankali da kuma shari'a. Wannan shine cewa mun kai ƙara ranar 18 ga wannan wata na wannan shekara a High Court cewa muna buƙatar naira miliyan 200 daga ainihin shi Inspector General na Police da kuma Police Force, Nigerian Police Force, da kuma shi Attorney General. Wannan shine abin da muka yi a wannan wuri. Muna fata kuma al'umma sun fahimta. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.